Ya ’yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko kaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiyya. Burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi abin lura a dukkan zamuna. Ya zamo abun koyin mu shi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka duk inda kuke a faɗin duniya, daga nan studio na Wisal Hausa TV ine muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, kuma barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai tarin albarka, wato shirin Annabin Rahama. Idan masu kallon ba su manta ba, muna nan muna bibiyan rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna ƙoƙarin firfito da wato ɓangarori na rahama da tausayi da jinƙai a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta wurare, ta fannoni daban-daban. Idan masu kallon ba su manta ba, hatta a darasin da muka gabatar a wancan lokaci, wato darasin da ya gabata, mun yi magana ne akan rahamar Annabi sallallahu alaihi wasallam da tausayinsa game da 'ya'ya mata. Na ware wannan ne musamman na yi bayani a kan shi saboda yadda wa'insu suka ɗauko wata ɗabi'a ta mutanen jahiliya suna yin ta a matsayinsu na musulmi, su ba san ɗabi'a ce ta mutanen jahiliya ba. Na yi bayani akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da rainon 'ya'ya mata da duba su, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana duk wanda ya raini 'ya'yan shi mata, ya tarbiyyantar da su, ya ciyar da su, ya ba su abin sha, ya tufatar da su, lallai Allah tabaraka ta'ala ya yi mishi alkawari su za su zama shamaki tsakanin shi da shiga wuta. To, a yau za mu bayani game da rahamar Ubangiji tabaraka. A yau za mu bayani game da rahamar Annabi sallallahu alaihi wasallama game da yara ɗaukacinsu gaba ɗaya, mazansu da matansu. Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama yake mu'amala da yara, ya Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kula yara kuma yake musu mu'amala. Anas ibn Malik radiyallahu anhu arda ya ce, ban taɓa rayuwa da wanda ya kai Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama kyawun hali ba. Na yi mishi hidima shekara 10, ban taɓa yin wani abu ya ce mun don me kai abu kaza ba, ko in ƙi yin abu ya ce don me yasa ka ƙi yin kaza. Bai taɓa zagina ba, bai taɓa yi mun tsawa ba. Balma Anas ibn Malikin ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa aikana. Da ya aike ni, na ce mishi wallahi la adhab. Ya ce wallahi ba za ni ba. Ya ce wa fi qalbi an adhab, a cikin zuciyata ina son in tafi.
Amma na ce ba zan tafi ba, ka san yara, in kai ne wannan yaron ranan kila sai an kai shi asibiti, sai jikin shi ya gaya mishi. Amma Anas ibn Malik radiyallahu an ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam sam bai ji haushi na ba, bai yi mun tsawa ba, kawai dai ya aike ni kuma na tafi, na tsaya ma a hanya ina wasa da yara. Sai na ji ina cikin wasa da yara, an fa aike shi ne, maimakon ya tafi da aka aike shi ya dawo, sai ya tsaya yana wasan shi bai dawo ba. Sai na ji an kama kuni na ana min wasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya Unais, idhhab haythu amartuk, kai dan Anas nan tafi inda na aike ka, wuce ka tafi inda na aike ka. Bai dake shi ba, bai ji saukan dorina a bayan shi ba, ko ya ji rankushi a kan shi ba. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wasa yake mishi, ya tafi ya dawo. Ya ce wallahi ban taɓa ganin mai kyawawan ɗabi'u irin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To shi dai Anas ibn Malik radiyallahu anhu a wani hadisi ya ce ma ra'aitu ahadan kana arhama bil iyali min rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wallahi ban taɓa ganin wani mutum ba wanda ya fi Annabi sallallahu alaihi wasallam tausayi game da yara. Annabi mai tausayi ne game da yara, yana tausayin yara sosai. Buraida ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana yakhtubuna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana mana huɗuba. Idh ja'a al-Hasan wal Husayn alaihima qamisan ahmaran yamshiyani wa ya'thuran. Buraida ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin mu yana mana huɗuba, sai ga Al-Hasan da Al-Husayn jikokin shi ‘ya'yan Fatima radiyallahu anha wa ardaha, ya ce sai ga su sun zo sun sa wa'insu kayayyaki jajayen kaya, kuma suna tafiya suna tuntuɓe suna faɗi. Fa nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min al-minbar fa hamalahuma wa wada'ahuma bayna yadayhi. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam yana kan munbari ya sauko, ya je ya ɗauke su. Bayan ya ɗauko su ya je ya aje su a gaban shi, yana mutane huɗuba. Ya sauka daga mumbarin huɗuban, ya katsa huɗuban, ya je ya ɗauko su. Bayan ya ɗauko su ya aje su a gaban shi sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala, sannan ya ce sadaqallah, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi gaskiya da yake cewa innama amwalukum wa auladukum fitna, cewa lallai ‘ya'yanku da dukiyoyinku fitina ce a gare ku. Nazartu ila hadaini sabiyyaini yamshiyani wa ya'thuran, na ga wa'annan yaran ne su biyu suna tafiya suna tuntube suna faɗi, falam asbir, na kasa haƙuri in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta qata'tu hadithi wa rafa'tuhuma. Yace sai da na yanke magana na yanke zancen da nake yi, na yanke hudubar da nake muku, na je na ɗauko su sallallahu alaihi wasallam. Ina ga ku da kuke hana yara shiga masallaci, ina da ku da kuke siyan dorina musamman na masallaci saboda yara. Idan ka kori yaro a masallaci kana son ya je gidan kallon ƙwallo ne? Idan ka kori yaro a masallaci kana son ya je silma ne? Idan ka kori yaro a masallaci kana son ya je shaye-shaye ne? Kana son ya je filin ƙwallo ne? Haƙiƙa ɗabi'an yadda wasu manya suke yi a masallatanmu game da yara ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Ai ta dukan yara a masallaci sai an sa musu ƙin masallacin, su girma su zama ba sa son zuwa masallaci, saboda tun suna yara ana dukansu a masallaci. An sai dora musamman saboda su a masallaci. Wannan ba suna Nabi sallallahu alaihi wasallam ba ne. Suna wasa, ku kuka haddasa musu wasan. Ai an ce wai an sai dorina masallaci ne saboda yara. Eh, an sai dorina masallaci saboda yara ne, saboda suna wasa, amma ku kuka haddasa musu wasan. Me yasa? Yaro ya fito masallaci da wuri, ya shiga sahun gaba.
Kai kuma kana babba, ka zo masallacin, yaron ya riga ka zuwa, sai a ɓamɓaro shi daga sahun gaba a mai da shi baya. A ɓamɓaro yara a mai da su sahun baya, a tara su a wuri ɗaya. Ka gaya min yadda yara sun taru a wuri ɗaya ba za su yi wasa ba. Dole za su yi wasa. Ko kuma ku tara su a wuri ɗaya. A'a, sun ce wai ai yara ba sa shiga sahun gaba, in ji ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam a bayan shi ne, a bayan shi ya hana yara ƙanana su tsaya a bayan shi. Ya ce liyalini minkum ulul ahlam wan nuha. A bayan annabi sallallahu alaihi wasallama ba a san ƙananan yara, ko a bayan liman ba a san ƙananan yara su tsaya a bayan liman. Me yasa? Saboda ƙila liman yana karatu zai iya yin kuskure, su manyan su za su ji kuskuren su gyara mishi. Liman alwalan shi za ta iya karyewa, ɗayan na gaban shi zai iya a jawo ya yi mutane sallah. Amma yaro ya shiga sahun gaba ko ya shiga sahu wato mafi gaba, kun dawo da su baya, kun tara su a baya, dole su yi wasa. In suka yi wasa kuma ku ce za ku buge su. Wannan ba ɗabi'a ne, ba sunan annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne. Ka duba annabi alaihi salatu wassalam, huɗu ba yake yanke huɗu ba saboda ya ga jikokin shi suna tafe, suna tafiya suna faɗi. Ya ce falam asbir hatta qata'tu hadithi wa rafa'tuhuma, na kasa haƙuri sai da na yanke huɗubar da nake, na yanke zance na, na ɗauko su sallallahu alaihi wasallam. Hadda wani hadisi tun muna ƙananan yara na ji manya suna faɗin wannan hadisin, kuma hadisi ne da bai inganta ba, hadisi ne maudu'i, hadisin ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce haka ba. Wai duk wanda duk baligai biyu da suka yi sallah tsakanin yaro ɗaya ba su da sallah. Ga baligi a nan, ga ƙaramin yaro wanda bai balaga ba a nan, ga baligi. To su wa'innan biyun da suka ƙyale wannan ƙaramin yaron a tsakaninsu, wai ya raba tsakaninsu, to duk su biyu ba su da sallah. Wai annabi ya ce, annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi wannan maganan ba, ko ba haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amalantar yara ba. Wannan hadisi ne hadisin ƙarya. Yaro ya riga ka zuwa masallaci, ka bar shi ya sallah a gaba, ka bar shi ya yi sallah inda ya samu sallah, ba ka yanke mishi sallah ka mai da shi baya ba, ka tara su a wuri kuma ka ce kar su yi wasa. Ba haka sirin annabi sallallahu alaihi wasallama take ba, musamman game da mu'amala da yara. Shaddad bin Aus radiyallahu anhu arda yana cewa kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi ihda salatay al-isha wa hamilun hasanan aw husaina. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito mana daga wato domin yi mana sallan ɗaya daga cikin salloli da ake cikin dare, ko magariba ko isha'i. Yana ɗauke da Hassan da Husaini. Fataqaddama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa wada'ahu. Yana ɗauke da Hassan ko Husaini a jikin shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gaba inda liman yake sallah, fa wada'ahu, sai ya aje yaron. Thumma kabbara lis-salah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan aje yaron ya kabarta sallah. In kai ne sai kun tara 'yan mutum masallaci, ya liman yake zuwa da ƙananan yara har ma ya ɗauko shi. Ka duba hadisin da muka karanta a wancan darasin da muka yi, Umama Annabi sallallahu alaihi a wuyan shi yake ɗaukanta, in ya miƙe ɗora ta a wuya a ci gaba da sallah. In kai ne sai ka ce mutane suna wasa da sallah. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zai yi ruku'u ko sujada sai ya aje ta. Inda a masallacin ku ne sai an tara 'yan kwamiti an tsige liman, saboda haka liman yana zuwa da yara masallaci, yana sallah da yara suna kan shi, a cire shi saboda bai san darajar sallah ba, ya ɗauki sallah wasa ne. To annabin rahama sallallahu alaihi wasallam shi da aka aiko shi da sallan, shi da sai da ya tafi sama ya karɓo sallan sallallahu alaihi wasallam.
Yana sallah, yara na hawa kan shi, suna hawa jikin shi. Ka ji wannan hadisin. Ya ɗauko Hassan ko Hussein radiyallahu anhuma, ya wuce gaba sai ya aje yaron. Thumma kabbara lissalati, Annabi sallallahu ya kabbarta sallah, fa salla fasajada baina zaharani salatihi sajdatan atalaha. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin sallah, a wata sujada cikin sujadin sallan shi sai ya tsawaita sujadan. Shaddad ibn Aus radiyallahu anhu wa arda ya ce farafa'tu ra'si wa idha sabiyyu dhahara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma dhahara Rasulillah ala dhahri, farafa'tu ra'si fa idha sabiyyu ala dhahri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Shaddad ibn Aus radiyallahu anhu arda ya ce sai na daga kaina, sai na tadda wannan yaron ɗan ƙarami ya ɗare bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa sajid, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sujada. Farja'tu ila sujudi, sai na koma sujada na. Dama ina kan sujada ne, da na ji shiru sai na ɗan ɗago, sai na ga ɗan yaron nan akan bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai na koma. Falamma qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salata, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya idar da sallah, qala an-nasu ya Rasulullah innaka sajadta baina dhahrani salatik sajdatan atalta hatta dhananna annahu qad hadatha amrun aw annahu qad yuha ilayk. Suka ce ya annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, kana yin sallah a cikin sallolinka, a cikin sallan da kai ka yi wata sujada, ka daɗe ƙwari a cikin sujadan, har sai da muka ji tsoron ko wani abu ne ya faru da kai, ko wani abu ne ya faru, ko kuwa a ƙila wahayi ake maka, ba mu sani ba. Sai annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ce kullu dhalika lam yakun, duka wa'annan abubuwan da kuka yi zato bai faru ba, kuma ba haka ba ne. Walakin nabni irtahalani, ya ce abin da ya faru dan ɗan nan nawa ne ya ɗare ni, ya hau bayana irin yadda mutum ke hawa bayan abin hawa. Fakaratu an u'ajjilahu hatta yaqdi hajata. Annabin rahma sallallahu alaihi wasallam sai ce sai na ƙi, na ƙyamaci in mishi gaggawa in ɗaga shi bai gama wasan shi ba a cikin sallah fa. Ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka duba halayen shi, ka duba ɗabi'un shi, ka duba yadda ya ɗauki wato yara da biyan bukatun yara. Wasa yaro yake yi a bayan shi yana sallah, kuma shi aka aiko da sallah. Sai ya samu dama kawai tsawaita sujada. Dama ana son ka tsawaita sujada in kana sallah, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yawaita addu'a ciki. Kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙyale shi, tunda ya ji ya ɗare mishi baya, ya hau shi kamar yadda da mai hawa abin hawa yake hawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale shi. Ya ce fa karatu an u'ajjilahu hatta yaqdi hajatahu, na ji kyamar in yi mishi gaggawa har sai ya gama bukatunsa, sai ya gama wasannin shi a kaina. In ya gama ya sauka sai in dago. Haka kuma aka yi sallallahu alaihi wasallam. In a masallacin ku ne fa liman ya shiga uku, musamman idan ku kuka ɗauki nauyin liman, musamman idan ku ne kuka ba liman gida ko kuke biyan shi albashi, to kila a ranan sai an tsige shi daga limancin. Ce wasa yake yi a sallah, ya bari ma 'ya'yan shi suna wasa muna cikin sallah. Ka duba shirin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi aka aiko da sallah, amma ka duba yadda yake tausaya ma yara, yake bin su a hankali, yake bin su a sannu. Ka duba irin magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce na ƙyale yaron sai ya gama sannan na ɗago. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. An ƙara rawaito hadisi daga Anas radiyallahu anhu arda, khadim Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa akhadha nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Ibrahim faqabbalahu wa shammahu. Annabin rahma sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki ɗan shi Ibrahim, wanda Mariyal Qibtiyya ta haifa masa, Ya ɗauki ɗan shi, faqabbalahu, bayan ya ɗauke shi ya sumbance shi, wa shammahu, kuma ya shinshine shi, ya shaƙi ƙanshin shi, sallallahu alaihi wasallam. In kai ne ka ce a ba na ɗaukan yara, ba na ɗaukan yara, balle ka sumbanci yaro wai. Jama'a masu kallon mu, lallai ya kamata mu bi shiryar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wa'annan abubuwan. Shi yana ɗaukan yara, kai ka ce kai ba ka ɗaukan yara, kai ba mai ɗaukan yara ba ne, kai yaro ya maka fitsari. Bayan ya ɗauke shi kuma ya sumbance shi, bayan ya sumbance shi ya shaƙi ƙanshin jikin shi, sallallahu alaihi wasallam. Kuma laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Lallai an mana umarni, Allah tabaraka ta'ala ya mana umarni mu zama masu koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan dai kana son ka haɗu da Allah salan arin nan tashi alƙiyama, to sai ka rinka kwaikwayon Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin rayuwanka gaba ɗaya. Wannan ɗan shi Ibrahim ɗin ya kasance yana awali ne, wata unguwa ce a Madina, awalin Madina, a awali yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je ya shiga gidan. In ya shiga gidan sannan ya ɗauke shi, in ya ɗauke shi ya rungume shi, ya sumbance shi, sannan ya koma kuma gida. Tsakanin gidan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zuwa gidan da Ibrahim yake aƙalla akwai kamar kilomita 3, ko ka ce kilomita 4 zuwa da dawowa, ko ya ɗan yi haka sama kaɗan. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je har inda yake, ya ɗauke shi, ya mishi wasa, ya sumbance shi, ya shaƙi ƙanshin jikin shi. Wannan ita ce shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama game da ƙananan yara. Allah tabaraka ta'ala ya tabbatar da mu akan sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci, sai Allah tabaraka ta'ala ya dawo da mu, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A dakace mu.